Dalilin rasuwar Saratu Gidado wacce aka fi sani da Daso. Mai saurare, ku kasance da mu cikin bidiyon na har ƙarshe domin ku ji cikakken rahoton da muka kawo muku akan rasuwar wannan baiwar Allah, wato Saratu Gidado wacce aka fi sani da Daso. Amma mai saurare, kafin ku ji dalilin da ya sa ta rasu, bari ku ji wace ce Saratu Gidado. An haifi fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood marigayiya Saratu Gidado da ake yi wa laƙabi da Daso a ranar 17 ga watan Janairu a shekara ta 1968 a birnin jihar Kano. Saratu Gidado ta yi makarantun firamare da na sakandare a birnin Kano, sannan kuma ta halarci kwalejin fasaha ta Kaduna, wato Kaduna Polytechnic, inda ta samu shaidar kammala babbar diploma. Jarumar ta shiga masana'antar fina-finan Kannywood ne a shekara ta 2000 daidai, inda ta fara fitowa a wani fim mai suna Linzami da Wuta. Kafin dai rasuwarta, jarumar ta sha tattaunawa da gidan jaridu inda ciki ta bujiro da bayanai daban-daban da masu ƙaunarta ke son ji dangane da ita, kuma za mu tsakuro ɗaya daga cikinsu. To, jarumar dai ta bayyana cewa ina yin fim ne saboda mijina wayayye ne. Ina yin fim ne saboda mijina wayayye ne, kalamai ne da marigayiyar Saratu Gidado ta yi yayin wata tattaunawa da ta yi a gidan jaridar BBC Hausa a shekara ta 2019, shekarar 2019. Mijina ya bar ni na rinƙa fitowa a fina-finan Hausa duk da ina da aure saboda mijina wayayye ne kuma mai ilimi, sannan kuma ina cikin harkar fim muka haɗu da shi, saboda haka bai hana ni ba. Ya fahimci cewa ina da damar da zan yi aikin da nake so idan dai har zan kare mutuncina na matsayina musulma, kamar yadda duk wata mace ke aikin asibiti ko aikin jarida ko aikin koyarwa, muna kiyaye mutuncin aurenmu da na iyalina, in ji Saratu Gidado. Dangane kuma da yadda mai gidan nata yake ji a ransa idan ya ga tana wasan kwaikwayon, sai marigayiyar ta ce baya jin komai tunda ya riga ya fahimci ba gaske ne ba, 'yan kwaikwayo wasan kwaikwayo ne, baya jin komai a ransa. Sannan a hirar da ta ƙara da cewa ni ba muguwa ba ce kamar yadda nake fitowa a fim. Marigayiyar Saratu Gidado ta bayyana wa BBC cewa an fi ba ta damar taka rawa a zuwan muguwa kasancewar ta iya taka rawar sosai. An fi bani damar taka rawar mai mugunta, kuma mu mun san duk wani loko na mugunta, amma a fim haha zan iya taka kowace irin rawa, amma dai na fi jin daɗin wannan haɗin, amma kowace aka bani zan yi, in ji Daso. To sai dai ta ƙara da cewa amma fa a rayuwa ta haƙiƙa ba haka nake ba, ni ba muguwa ba ce, ta ce ni mai kirki ce a zahiri, ƙarewa ma ni bana magana sosai. Bayan kwashe shekaru 18 a masana'antar fina-finan, sai marigayiyar ta yanke shawarar daina taka rawa ta faɗace-faɗace da guje-guje. Yanzu gaskiya na koma taka rawar girma, yanzu ba zan iya guje-gujen nan ba ko kuma na yi ta masifa saboda kullum mutunta girma nake yi. To a cikin wata hira da aka yi ta a cikin wani shiri na BBC Hausa, wato mai suna Daga Bakin Mai Ita, ta bayyana baiwar da Allah ya yi mata wacce ba kowa ne ya santa ba. A shirin ta bayyana cewa sirrinta da ba kowa ne ya sani ba a rayuwa shine akwai baiwar da Allah ya yi min, shine dan dai na yi wa mutum addu'a to insha Allahu addu'ar za ta karɓu. Yadda jarumar ta bayyana a hirar da aka da ita a shirin Daga Bakin Mai Ita na BBC Hausa da suke yi a duk sati. To wannan shine kaɗan daga cikin tarihin wannan baiwar Allah, wato Saratu Gidado wacce aka fi sani da Daso. Sannan kuma mai saurari, a iya binciken da muka yi da kuma tattaunawa da aka yi da 'yan uwanta akan dalilin da ya sa ta mutu, sun bayyana cewa su dai sun san kawai dai tana fama da mura, domin kuwa za a iya cewa murar dai ita ce silar mutuwarta. To mai saurari, babu abin da za mu ce sai mu ce Ubangiji Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa idan mu mata mu ta zo mu cika da kyau da imani. Allah ya ji kanta su, Allah ya gafarta mata. Kada ku manta ku yi like, ku yi comment, sannan kada ku manta ku sa wannan baiwar Allah a addu'a. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Nasara 24 a koda yaushe ta ku ce, sai da ku masoya. A daure a mana sharing na wannan bidiyo. Kada ku manta a daure a yi wa wannan baiwar Allah addu'a, kada a faɗi wani mummunan abu a kanta. To.
To mai saurare, mun gode, mun gode, sai da ku masoya, ku huta lafiya.